To baka ji an ce ga wani al'umma zo duka zai ci. Ai zo ce mana ga annabi bayan Qur'ani ya ce an rufe. Ka gane ai. Ko ba wani littafi bayan Alqur'ani wanda zai zo a ce ga wani littafi daga Allahu, babu shi. To kaga dan uwa kenan, kaga in Allah ya sifata abu sai ya ce to abu na uku me muke fuskanta? Alkiyama. Kuma ga ita, to ita ake jira. Kuma na taɓa gaya muku, annabi ya ce wato ba zan shekara 2000 a ƙasa Allah zai tashi alkiyama. Yau shekara 1445. Yace kuma kan lokacin komai sai ya lalace, komai sai ya taɓarɓare, za a yi ta kashe-kashe a duniya, ta cika da yaƙi. Wa mafi duniya illa harbun, ba komai a duniya sai yaƙi. Kuma ya ce shi za a yi ta yi. Kuma ya ce yau yawan al'umma ta ƙarfe ne zai ta kashe su. Haka dama ma'aiki ya ce, ya ce abin da zai kashe al'umma ta mafi yawanci ƙarfe ne. Kuma gashi abin da ake ciki kenan. Da an ce mutum 100,000 sun mutu, 70,000, 50,000 an kashe su, an yi waye. Wannan a rubuce yake a babin tashin alkiyama, kuma sai an yi wallahi. Ko ba wanda zai hana wannan abun, dama a rubuce yake ai. Shi su masana sun sani yadda ai ta addu'a, addu'a tana ragewa, amma dai tunda annabi ya faɗa haka za a tafi ai. Ka lallaba tarkata yan kayayyakin ka, wallahi ka ɗanyi abubuwa na alheri, dan kusakure mu tuba, Allah ya gafarta mana, ka tattara kai tafiyar ka, ba shikenan ba. To ka ji fa tsarin abin, Allah ya sa mu dace. Na'am.
ولو كان متصفا بالموت
Da za a sifata Allah da zai mutu, to kaga da ma bai samar da komai ba daga wannan duk abubuwan halittar tasa, da ba za a ce Allah ne ya samar da komai ba.
لم يوجد شيء من هذه المخلوقات.
Na taɓa gaya muku Allah ya buga misali, ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha, fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, wa amma alladhina kafaru fa yaquluna madha arada Allah bi hadha mathala, yudhillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran wa ma yudhillu bihi illa.
فاسقون.
Haka Allah ya ce. To kaji wannan amsar har yanzu duk duniya ba ta bai Allah wannan amsar ba, kuma tana nan mu a rubuce, kullum tambaya nake. To Allah ne ya faɗa ko ba ta da amsa. Allah ai jam'i gaba ɗaya ya ce za a tattaro mala'ikunsa kaf na sama da na ƙasa, annaba kaf na sama da na ƙasa, mutane kaf da aljanu, a tattara basira go ɗaya, a ƙirƙiro kama ba'udatan sauro fama fauƙaha ko kama kuda sama da sauran. To a ce shi ba Allah ba ne. A ce dai ga mun haɗa basirorinmu da mala'ikun, ba ga wasu ake halitta ba, to su ka basira mana. Eh, a gari to a ce sun yi an mun yi sauro, mun ƙirƙiro sauro, mu sa ma kayan ciki, mu san abincinsa, mu san abin shansa, yi bacci mu samar, ya farka mu tayar da shi, ya ji bacci mu ce tafi gu kaza a kwanta, Allah gafarta malam. To Allah ya ce in an samu wanda zai wannan, to shi ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. To kaga har yanzu an samu wannan babu. To kaga a nan kai ko baka da fasaha, Allah ya buga ma misali, amma ga sai cewa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, masu imani sun san wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Amma alladhina kafaru, amma da suka kafirta me suke cewa? Ma za arada Allahu bi hadha masala. Wai me Allah yake yi da wannan misali? Mu ba mu gane ba ma. To dama kaga su ba su gane ba. Allah ce dullu bi kasiran wa yahdi bi kasira. Da yawa muke batawa da wannan misalin da shi, da yawa muke shirewa da sai Allah ce ma dullu bi, ba kowa ne yake bata da misalin Allah ba sai fasiki, sai wanda dama dole sai ya cuta shi zai ja. To a yanzu ban da kafiri zai ja da wannan malam, tun da ka kasa yi, kaga shi kenan sai ka zo kai taslimi, ka ba Allah, ka bi, ka ba annabi alaihi, ka ba alqur'ani. Na'am.
وقال الله تعالى: هو الحي لا إله إلا هو.
Allah ta'ala ya ce Yace huwal hayyu, eh.
هو الحي.
Yace shi Allah rayayye ne.
لا إله إلا هو.
Ko ba wanda ya cancanci irin wannan rayuwa illa huwa, sai shi. An gane?
نعم.
Na'am. Alhamdulillah.
Ba ya saka.
Akar makallan, masha Allah, za a je sallah ko? To Allah ya taimaka. Masha Allah. Amin. Masha amin amin ya Imam.
أدائه. نعم.
Wanda na'am.
ومن نسي فردا من أعدائه.
Na'am. Me?
نعم. فإن تذكره بالقرب فعله.
Bil qurbi fa'alahu. Wanda ya manta farilla a gabansa yana alwala sai ya tuno, a ban wanke hannuna ba, an gane, ko ban yi shafar kai ba da makamantansu, sai ya tuna bil qurbi a kusa, fa'alahu sai ya aikata shi.
وإن طال
Ko da ya tsawaita Ya aikata shi.
فعله. وحده نعم.
Shi kadai.
وأعاد ما صلى قبله.
Sai ya mai da sallar da ya gabanin wankewar. Idan shafar kai ne sai ka manta ba kai ba, kai azahar kai la'asar, sai da ka zo magariba ka tuno, au ban yi shafar kai ba, to yanzu wancan azahar din ta ɓaci, la'asar din ta ɓaci, magariba kakka yi, sai ka ɗebi ruwa inda alwalarka a nan sai ka shafa kan, sai ka da ka yi azahar la'asar, magana ta ƙare.
Ƙara lafiya.
Kaga ba wani zaka je ka sake ba tunda tana nan. Shafar kan can farulla ne dole kuma sai da shi. Yawwa.
وإن ترك سنته
Amma wanne ya bar sunna ba, kamar kuskuren baki ko shaƙa ruwa ko facewa ko wanke hannu zuwa ko in hannu Ya aikata ta.
فعلها. ولا يعيد الصلاة.
Amma ba zai mai da sallah ba. To ka ji bambancin sunna da farilla, an gane. Sai ka manta baka wanke hannu iya nan ba, ko baka da shafar kai ba, ko baka kuskura baki ba, ko baka taɓa kunne ba, ko baka shaƙa ruwa ba, sai da ka idar da sallah ka tuno, to ka zo ka kuskura baki, ba za ka mai da sallah ba. Kaga saɓanin shafar kai, saɓanin hannu, wanke hannu zuwa gwiwa hannu, an gane. Na'am.
ومن نسي لمعة
Wanda kuma ya manta lam'a
غسلها وحدها
ya wanke ta ita kaɗai da niyya a zuciyarsa cewa wannan lam'a in ban wanke ta ba to ban yi alwala ba. Yawa yawan azabar kabari abu biyu ne: bar lam'a da kuma ka je fitsari ina tar tar ina zuba maka ana, an gane. To wannan yana sa mutum ya samu azaba a cikin kabarinsa. Shi yasa ake ce da ka je fitsari gun da yake da sulba. Sulba shine fako, gu mai tar tar ko siminti ko gu mai kwari, shine ake cewa Jigawa ko. To in ka zo kana fitsari duk da maka zai dama, sai dai kai dabara. Saboda haka sai ka ɗebi ruwa sai ka zuba a nan ɗinka, ka zuba a nan ɗinka, ka yayyafa a nan, ka yayyafa a nan. In ka ga alama ka ɗan yayyafe, to ka fita daga wannan azabas. Amma yanda ka tashi kawai kana zuwa da ka durƙusa, duk wannan nan duk sai ka goge shi a jikinka. Kuma ko ka je ka da kuma alwala, ka ce ka yi alwala, kaga kai alwallan ma ba ta yi ba gaba ɗaya, domin me? An samu najasa a kayanka na sawa, saboda fitsarin ka goge shi a kayanka. Yawwa.
وإن صلى قبل ذلك
In yi sallah kafin ya wanke wannan lam'ar
أعاد.
to ya mai da sallarsa. To kaji, saboda haka idan lam'a ya zama abu gidan farilla take, to dole sai ka sake sallah. Sai dai in lam'ar a wajen sunna take, sai ka manta a cikin nan nan baka wanke shi ba, ka san ana ban lam'a a nan ko a nan, ko kuma ka bar lam'a, ko kuma ka wanke nan, wannan baka wanke shi ba a alwala, sai wani ya ganan fari ce gai ai nan ɗinka wannan gun da ka gani farilla ne. Ai wani baya kula da wannan. Kaga wannan faɗin kunnen baka wanke baka da Allah. Wasu ko ba sa kula da wannan. Ka san akwai abin da ake kula da shi a alwala, kuma alwallan nan ita ce sirrin sallah. In ba alwala ba sallah. Sannan akwai abu guda huɗu a fuskan mutum da ake so a ga wanki. Nawa nan?
Ɗaya,
Cikin nan, nan, cikin nan.
biyu, uku, huɗu.
Kaga wannan hudun ka kiyaye sa alwala. Ba kowa ne yake ganewa ba. Kawai shi ne ishara mutum ruwa fuskar shi kenan. To da ka ɗau littafi mai ɗan ƙiba sai ya warware maka duka, ya ce kaza da kaza da kaza sai ka yi wannan. In baka yi wannan baka je ka sake alwalarka. To kaga in ka misali sai ya karanta wannan haka zai baka karatun haka bai tsawaita maka ba. To amma idan ya zo tsawaita maka zai tsefe ma ko ina, dan ko da tambayar ka aka yi ka san abin da zaka faɗa. Shi yasa wannan abun faɗin fuska ne nan da nan, shi kuma tsawonta nan zuwa matsalar gashi na ka shine daga matsalar gashi zuwa akil zakani, Ƙarshen ƙashin gemu shine zaƙani.
Na'am.
Eh.
Allah ƙara lafiya.
Inda ya to ai to kaga shikenan, kaga in ka zo ka san tsawonta, ka san faɗinta, sai kuma lokunanta, kogunan fuska. Kamar inda na siffata kogunan fuska, lokocin lokonan duka wanki. Irin wannan alwala irin ta annaba suke. Irin ta annabi ya nuna, irin ta sahabbai suke. To kaga in mutum bai irin wannan ba, kawai kai mai sauri ne warwarwar, ba haka ake ba. A nutsa ake saboda ibada ce ta Allah. Na'am.
نعم. ومن تذكر المضمضة
Wannan ya tuna kuskuren baki ya ko ya tuna shaƙa ruwa
والاستنشاق بعد أن شرع في الوجه.
bayan ya haɗu wajen fuska, ya fara da fuska haka, ya manta bai wanke bakinsa ba, bai shaƙa ruwa ba, sai ya ɗebi ruwa sai ya fara da fuska, kaga ya shiga farilla. Shaƙa ruwa sunna, kuskuren baki sunna. To me zai yi? Me zai yi?
نعم. فلا يرجع إليهما
To ba zai dawo ya kuskura bakin ba ko ya shaƙa ruwan sai ya cika alwalarsa, sai ya da ya shaƙa ruwan ya kuskura bakin.
حتى يتم الوضوء.
Ƙara lafiya.
Saboda wancan farilla ya fara yi, ita ko farilla ita ce in ba ita ba alwala, sunna kuma ita wannan in ba ita da alwallas. Shi za ka ce ƙarasa ta, sai ka dawo sai ka cika wannan ɗin kuma, kaga shi kenan. Na'am.
وفضائله.
Sai mustahabbansa.
التسمية.
In za ka fara yin alwala ka ce bismillahi.
والسواك.
Da aswaki, annabi ya ce raka'atani biswaki khairun min 70 raka'atin bi ghairi suwaki. In ka sa aswaki kai kai ka goggoga ka goggoga ka goggoga kai alwala, ya fi wanda bai sa aswaki ba da raka'a 70.
La ilaha illallah.
Aswaki wannan annabi ya ce ɗariƙa ce ta alƙur'ani, ɗariƙi ce, mala'iku ma suna aswaki. Ice mala'iku, ice kai ba dan kan in matsa al'umma ta ba, sai in ce duk wata alwala in ba aswaki ma ba ce ba. Annabi ya ce ina aswaki kamar ina taɓa dadashin bakina kullum, sai aswaki da Jibril ya sai ya ɗau aswaki. So shi aswaki manzo Allah ya ce Allah yana son sa, tunda Allah yana son sa kaga sai ka so shi.
Na'am.
Aswaki wannan da kake gani na naira 20 ya ce Allah da ka sai naira 50 sai ya baka lada gara ba sa kai ta amfani da shi.
Ƙara lafiya.
Eh, Allah ya sa mu dace. Na'am.
والزائد على الغسلة الأولى في الوجه.
Da kuma daɗi a bisa wankewa farko, sibgatul wudu'i marratan wahida, cika alwala marra ɗaiɗai ne, ko ina kai ɗaiɗai yayi. Wa man tawaba marrataini, wannan ya bi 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 biyu, kana lahu kifilani min al-ajri, ya samu ninkin lada biyu. Wa man tawaba thalathan, wannan ya ko ina uku uku, kana wudu'ul anbiya min qabli. Annabi ce wannan alwala annaba ce kafin ni in zuwa ka suke uku uku, illa khilaful masu nuni, sai dai sabanin sunna. An gane? Kuma banda abu guda biyu, shi so ɗaya ake, in kai so biyu ka ɓata. Haka haka so ɗaya ake, kunne so ɗaya ake, in kai ka kuma ɗebowa to ka ɓata sunna. In an ce waye ce kai ba za ka ce to haka ne ai ko shi su guda biyu kai da wannan duk so ɗaya ɗaya ake, amma ko ina ka yi uku, kar ya fice uku, ko kai so ɗaya ɗaya, in ka fara ɗaya ɗaya ka tafi da ɗaya ka. In ka fara ɗaya ɗaya nan sai ka zo kai biyu, to ka saba sunna, sai dai kai ɗaya ɗan ko kai biyu biyun ko kai uku uku, ba so kai doya da manja.
Ƙara lafiya.
To ai an so ka bi nasi, in ka zo ka bi wancan aka ce to kai nan kayi ɗaya can kayi biyu, wa yake wannan?
Allah
Kaga Allah ana so ka riƙe hujja, in an ce kaza ka ce annabi ya ce, kaga ka huta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma an cewa ya ce kai kana dabar dabar, kaga ba an samu matsala. Allah ya samu dace. Na'am.
واليدين.
Wanda daini da hannaye, an gane, duk ka iya ƙarawa ɗaya biyu uku yayi.
والبداية بمقدم الرأس.
Da fara alwala da magabacin kai, in ka ɗebo ruwan ba nan za ka zuba ba ko na a nan, kana ɗebowa sai ka danƙa goshinka inda kake sujada sai ka kauraya, sai kuma ka bi lokuna ka wanke. Yawwa, ina daga cikin mustahabi, amma ko nan ka zuba yayi, amma dai wai an so kai haka.
Na'am.
In kai hakan ya fi ko ka yi ta bisa nizami, bisa tsarin da ake so.
Ke.
Yawwa.
والترتيب السنن.
Da jeranta sunnoni, kai wannan, kai wannan. In ka zo ka wanke hannu sai me? Sai kuskuren baki, sai me? Sai shaƙa ruwa. To kakka wanke hannu kawai sai ka shaƙa ruwa. Ka saba jerantawa sai. Yawwa, to ana so ka yi abun a tsari, a nizami. Yawwa, mistabi ne an so haka. Yawwa.
وقلة الماء على الأذن.
Alal udwi, da karanta ruwa a bisa gaɓɓai. Idan jikinka sumul sumul ne, to ka ɗebi ruwa sumul sumul. In jikinka akwai jasawa, shine kaushi, ka ɗauki ruwa daidai kaushin jikinka.
Na'am.
In akwai shuƙuƙa, shine faso, ka ɗauki ruwa gwargwadon fasan jikinka. Ai to ai akwai wannan ko? Ai tun da ka ji sun faɗa akwai irin wannan, saboda babu kyau kai alwala ruwa ya gudana in ba akan siminti ba ne.
Ƙara lafiya.
Ka yi guluwun wa guluwun bid'atun wa bid'a na ƙasul ajari, bid'ar da take rage lada, ba waccan.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
An gane ai. Yauwa, to shine aka ce ba a so mutum in ya tashi alwala ya yi alwalar da ruwa zai ta gudana, a kaɗan ruwan ya isa. Ana so kai alwala a ga ruwan ma kamar ma ba na alwala ba, haka ake so. To shine ka'idar yadda annabi ya faɗa, tunda annabi yana yin alwala da sulusin mudannabi. Mudannabi wannan arba'ata amdadin ɗin da ake mudannabi huɗu a baya da kai, to guda ɗaya a raba shi uku, ya ɗauki ɗaya ya alwala da shi. Annabi yana wanka da mudannabi huɗu, kwano ɗaya wanka. To ka gani, to yanzu sai ka cika mota ka to wani ma bokiti.
Allah ƙara lafiya.
To ka gani abubuwa dai, Allah ya sa mu dace. Eh, to ka ji dalili.
وتقديم اليمنى على اليسرى.
Kuma in an zo, ina daga cikin mustahabi sunna, wato ka rinka gabatar da dama akan hagu. In ka tashi zaka wanke hannayenka, sai ka fara wanke dama, sai ka wanke hagu. Ibn Ashir wani malami ne, dan Ashir, wanda malamai suka yi maganganu a kansa, babban malami ne, yaron Imamu na Malik ne.
Na'am. Na'am.
Amma saboda ya ce ya rawaito sadalu, suke ca a kansa, suke ca a kansa ƙwarai da gaske. To shi wannan sai ya ce shi in yi zo ma shaƙa ruwa ma, tunda an ce abu dama, sai ya fara yaƙa hancin. Kaga ya zo da zafi, ya zafafa, sai ya zura hancin dama tukun, in ya face sannan ya zura na aka ce ai wannan ka zo da wani irin karatu.
Lafiya.
Ka gani ko ba haka ba? Eh, Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
ويجب تقليل الأصابع.
Ya wajaba mutum ya tsatsefe ‘yan yatsunsa na hannu in yi zo alwala, ya tsatsefe su, ya tsatsefe su haka. Kuma sai ya ce waya jibu, lalle ne ya yi haka. In ya zo alwala ya tsatsefe ‘yan yatsunsa na hannu, musamman bigiran farilla in sai yi. Tunda in ka zo ka wanke iya nan sunna, in ka zo farilla daga nan za ka ɗauka zuwa nan, shine farilla. Da za ka zo farilla ka wanke daga nan zuwa nan, in kai sallah ko ta shekara ce sai ka sake ta. To ka ji dalili. Yawwa.
ويستحب في أصابع الرجلين.
An so ma tsatsefewa a cikin ‘yan yatsun ƙafa haka. Shi ne tsefewa.
Na'am.
Wai an so na ƙafa, na hannu ice wajibi gun farilla. Amma na ƙafa sai ce an so ka yi haka. An gane. Yawwa.
ويجب تقليل اللحية كفيف كفيفة.
Ya ya wa eh?
كفيفة.
Menene?
نعم، ويجب تقليل اللحية
Khafifa.
كفيفة.
Ya wajaba a tsefe gemanya al khafifa kamar nakan nan.
Allah ƙara lafiya.
Eh, shine khafifa. Wannan wai yara bashara ta hatahu, ana ganin ƙarƙashin fata haka, ba mai duhu ba. Shine khafifa, ɗan sassauƙa haka ɗan
Allah ƙara lafiya.
ga tsatsefe shi haka. Eh.
في الوضوء.
A cikin alwala.
دون كثيفة.
Koma ba mai kauri, in mai kauri ne kawai wankewa za ka yi, ba sai ka tsaya kana zubarwa don ba zai shiga ba. In ko mai sauƙi ne kaga ai zai tsatsefo. Yawwa.
ويجب تقليلها
To shi mai kaurin ya wajaba tsatsefe ta a cikin wankan janaba. In an zo sai a zuba ruwa a sa a kututture a cuccuɗe gemun, in mai duhu ne kamar mai ɗan ƙwari haka. Yawwa.
ولو كانت كثيفة.
Ko da mai duhun ce mai kaurin ce, in dai a wankan janaba ne sai haka, domin me mani yana tsurowa a cikin gashin tsakiyar gemun. To kaga in baka zuba ruwa ka bubbuga ka fusga ba, kaga ba zai shiga ba. To ka ji dalili. Yawwa, to masha Allah.